Wai me yasa 'yan Ikhwan da 'yan Shi'a suka mayar da al'ummar musulmi shashashu ne? Me yasa kai musulmi shashasha ne kai? Me yasa kai shi ka kake nema ka mai da kanka wani shashasha a gaban waɗannan ƙungiyoyi, su mayar da kai wani karam, su mayar da kai wani bugagge? Akan wani dalili? In baka karanta tarihi baka je ka karanta, ka je ka nemi cutarwar Iran ga ƙasashen musulmi, ka je ka nema. Yanzu abin da zai baku mamaki, ƙasar Pakistan ita wannan yanzu tana da nukiliya ko tana ƙoƙarin yin nukiliya ko kaza din nukiliya, har yanzu bata kai ga makamashin, misali ka ce menene suke cewa makami linzami. To Pakistan bata da makami linzami? An yi fada da Pakistan? Pakistan wace ƙasar musulmi saboda tana da ƙarfin makamin nukiliya ta mamaye? Wace ƙasar musulmi ta durƙusar? Amfaninsa gare ta shine ta kare kanta. Kuma da India ta nemi ta kawo mata farmaki a matsayin na ƙasar musulmi, ta nuna kuma ta za ta iya kare kan nata. Amma ke Iran ba ki da aiki sai aikin da Yahudu bai wa ƙasashen musulmai ba. Kuma a zo yaƙi ki ce wai musulmi ya fito ya ce wai yana tare da musulmai, kana tare da arna dai, wani yanki na arna. Wallahi wallahi Iran daula ce kafira, daulatun kafiratun, kama anna Isra'ila daulatun kafira wa kama anna Amurka daula kafira, fa kulluhum kuffar, laysa min bainihim daulatun wahidatun muslima. Idan ku kana batun cutarwa, Yahuda sun cutar, kai shashasha ne, baka iya karanta jaridu, baka iya bin labarai ba. Ga yaman ƙasashen da Yahuda suka cutar, Isra'ila ta cutar. Ban ce ma ba ta cutar da musulmi ba, amma lissafo min su, lissafo min ƙasashen da lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lissafo min. Ai gashi na lissafo maka ƙasashen da Iran ta je ta ragargaza su, ta je ta musu kama guri zauna, ta je ta musu duk abin da take musu da ta'addanci. Saboda haka mu idan ka cewa muke so yayi nasara a wannan yaƙin, abinda za mu ce ma musulunci ne muke so yayi nasara. In akwai musulunci a cikin nan, yayi nasara, ba mu da matsala. Wallahi addu'ar mu a wannan yaƙin, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musuluncin da Qur'anin nan ya kunsa da ka haddace ta haddace. Allah ya taimaki wannan addinin. In tsakanin su akwai, mu ci gaba da wannan addu'ar. Yanzu mu daina kiran sunan kasa ma, mu ƙyale. Ai dai ka san Yahuda arna ne ko? Wayannan da kake da musulunci shakkar musulunci su ko? To ci gaba da addu'ar Allahumma a'izzal islam, Allahumma ansuril islam, Allahumma ansur dawlatal islam min bainihima. Allah ya taimaki daular musulunci tsakanin su. Ka je ka ci gaba da wannan addu'a ka gani, Zakzaki ya san kai makiyinsa ne wallahi, domin ya san kasarsa ba ƙasar musulunci bace ba. Idan kuma ka ce zalunci da mamaya da kama guri zauna, haka ne? To idan wannan ka ce, to kuma ita ma mu ci gaba da addu'ar, ya Allah, tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran, Allah, duk ƙasar da tafi cutar da ƙasashen musulmi, Allah ka ƙasƙantar da ita, ka wulaƙantar da ita sama da yadda ka ƙasƙantar da ka wulaƙantar da ɗaya. Allah, duk ƙasar da tafi cutar da ƙasashen musulmi, tafi ragargaza ƙasashen musulmi, ya Allah, duk ƙasar da tafi wulaƙantar da ƙasashen musulmi, ya Allah, duk ƙasar da tafi yin wannan aika-aikar a tsakanin biyun nan, Allah ka fi ragargaza ta akan ɗaya. Don muna so ka ragargaza su ya rabbal alamin, amma ka fi ragargaza, ka fi durƙusar da duk wacce tafi cutarwa. To mu koma mu ci gaba da wannan addu'ar. In Zakzaki ya isa da mu da shi su fito mu ci gaba da yin irin wannan addu'o'in. Tunda kai musulmi yanzu duk bayanin da za a yi ma gabotari ne, kai baka ganewa. To bari Zakzaki da kansa ya gaya maka lokacin da kake jin kai masoyinsa ne ya gwale ka, to lokacin zaka gane ashe kai din fa fankan fayau ne a gurinsa, aikin banza ne kai a gurinsa. Saboda haka wannan yaƙi da ake yi, manufar Iran a cikinsa ba Amerika ba ne, manufar Iran a cikinsa ba Isra'ila ba ne. Na rantsa muku da Allah ba shine manufarsa ba. Shi yasa tun ranar da aka fara yaƙi yau, gari na wayewa ta ce za ta kawo hari kan ƙasashen da suke na musulmai na Larabawa. Kai kuma dama baƙin mugu ɗan Najeriya, burinka shine kawai ai mutuwar kasko. Waɗannan benayen da kake gani a ƙasashen Larabawa da wannan ni'imar da kake gani, ita kake wa hasada ta rushe. Domin da mutanen mu suke cewa wai a fito a faɗa a yaƙi da Amerika, a fito a yaƙi da arna, idan a Najeriya aka ce mai a zo a yaƙin, wallahi wallahi ba zai yadda ba. In a Najeriya yanzu a cikin malamanku Mansur Isa Yalwa yana cewa duk faɗan nan da ake cewa arna da musulmi, ya ce duk gaba ɗaya rainin hankali ne, ba wani faɗa. Ya gwale abun da ake na Jos fa, ya gwale abun. Amma yanzu ya yi tsallan baɗake, shi wannan na arna da musulmi ne, haka za ka samu. Saboda haka me ya jefa al'umma cikin wannan ƙaƙa na kai da wannan ruɗani na rashin tantance kansu da rashin sanin kansu shine abu guda biyu. Abu na farko na ce zai nuna muku ƙasar mu gaskiya ko duniyar musulunci akwai raunin karatun addini. Ba a san sirar ma'aiki ba, ba a san ya annabi ya kafa daula ba, ba a san wanne matakai ya bukan ya kafa daula ba, ba a san yadda ya dinga alaƙoƙi da ƙasashe ba, ba a da ilimin wannan. Na biyu, ga baƙar hasada tsiya. Don wallahi galibin masu son ayyaƙin nan ta gwamutse, wallahi tallahi, wallahi tallahi ba addini ne a gabansa ba. Wallahi ba addini ne a gabansa ba. A yanzu abin da zai baku mamaki, 'yan ta'adda ne su Turji, amma ake samun waɗanda za su ce kawai gwanda a zo a yi sulhu da su, ma'ana baya son a yaƙin da su. 'Yan ta'adda ba su Turji baya so, yana ganin cikin yin yaƙin akwai ta'adar rayuka, akwai sojoji su kafar maki a samu kuskure, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka sai yake ganin dan a takaita abin, dan a takaita rashin zaman lafiyar, kawai a kira su a zo a yi sulhu da su. Sai ya gamsu da haka. Amma a matakin duniya so yake Saudiya ta tafi ta je a kama yaƙi da ita da Amerika. Me target ɗin Amerika? Shine ana fara yaƙin nan an buge Ka'aba, an buge haram Raudatu Sharifa, jikin manzon Allah sallallahu alaihi, an yi yaƙi, an fasa mutane, in ma jikin Annabi sallama za a ɗauka, a zo a ɗauka, duk me zai faru ya faru. Saboda shi jaki ne, bai san komai ba, bai san target ɗin cewa yau ko yaƙi za a yi da ƙasashen musulmi, to kamata iya zama irin wannan ƙasar ta Saudiya shiga take yi wa wata aje a yi a wani wajen, amma ba dai ya zama nan ne filin yaƙin ba. Shi ko wannan abin da yake gangaro mu yanzu shine nan ɗin ne ba zai zama filin yaƙin. Haba bayan Allah, me yasa ba mu da lissafi a hakan? Yanzu ko Najeriya aka ce a ware arna da musulmi a yaƙi, zaka yadda? Raba Najeriya fa kawai, ba yaƙi ba, raba ta kawai haka zai ruɗe ya ce ai ba mu da tattalin arziki, ai mun raba ba mu da fetur. Raba fa Najeriya kawai, amma a zo a yaƙi, su waye za su yaƙi? Shi ba shi ɗan Afirka, baƙin mugu, shi ba shi, tunda ba shi da zungura zunguran benaye, ba shi da arziki, Allah ya yi shi matsiyaci. To a zo a yaƙi waɗanda suke da arziki, arziki ya ƙare, duk a zama ɗai, shi ne kawai burin. Amma ba li'ila'i kalimatallahi ba, ba ɗan daga kalmar Allah ba. In dan daga kalmar Allah ne, a Iran kalmar Allah take? A Iran ne ake da kalmar Allah? A Iran ne, a Iran, ƙasar Iran ita ce take kalmar la ilaha illallah? Ita ce take ɗage da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Ita ce take hukunci da Ƙur'anin da yake gidanka ka haddace na haddace? Ita ce take shari'ar musulunci? Masu zagin Abubakar da Umar ɗin, masu aƙida Ƙur'anin nan ma ba cikakke ba ne ba, masu aƙida irin wannan, kuma wannan aƙida ita ce dokar ƙasar. Wai tsaya gaya maka wata magana. Shi yasa na ce muku idan ɗan Shi'a da baƙin sufi mara ganewa ya yi fatan nasarar Iran, zan iya sallama masa, in ce masa dama shinshinatun na arifa min akhras, mun san daga waye suke irin wannan maganar. Iran da kake cewa ƙasar musulmi, kake cewa wai su ne musulmi, wanda mu so muke kada ka ci gaba da cewa Allah ya taimake musulmi, zaka ga duk Allah ya rugurguza su. In dai za mu da yin addu'ar Allah ya taimake musulmi, to wallahi duk Allah sai ya rusa su, domin duk ciki babu ƙasar musulunci, babu wanda yake yaƙi dan kare wani abu, wani muqaddasat islamiyya, wasu ababe masu alfarma masu tsarki na musulunci, babu wanda yake yaƙi a cikin su cikin Iran. Idan ka ce min kare kai ne, ai Iran zalunta ta kai, sai in ce kai wawa ne. Iran dubu nawa ta zalunta? Iran dubu nawa ta durkusar? Ba ita ta durkusar da ƙasar Syria ba, ba ita ta durkusar da ƙasar Yaman ba, ba ita ta durkusar da Lebanon ba, ba ita ta durkusar da Iraki ba. Me ya bate wa ƙasashen musulmi ba? Shine yau kake tausayinta? Saboda kawai yau ita abokin faɗanta ya zama Bayahude ne. Tunda ya zama Bayahude ne abokin faɗanta, da sai ka kare ta kuma ka zama bayanta da sunan an zalunce ta. Ita ba azzalimar bace, an taba ita da Isra'ilan, wa ya fi zalunci? In ka cika masanin labarai da masanin siyasar duniya, ka zo mu tattauna, ko ka rubuta ko kai karatu, ka faɗi illar Isra'ila ga ƙasashen musulmi na rugurguzawa da rusawa da fatattakar 'yan ƙasa.
Da tilasta musu aƙidar zagin sahabbai. Yanzu fa Yaman ce, malami ne a Yaman, kowa ya san Abdullah Imam, kowa ya san yadda 'yan Shi'a, 'yan Hufi suka mamaye gurin, kuma suka ba shi ka'ida sai ya yi sanin cewa yana tare da su, zai taimake su, zai yi yaƙi tare da su, zai ba su kariya, zai kaza, zai kaza, zai kaza da sauran abubuwa. Dole fa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, haka ya kure ya sa musu hannu. Wannan ba ce Iran shashashan banza gaula a zuwa na ruɗa ka wai ƙasar musulmi, wai muna tare da musulmi. In dai ce kace muna tare da musulmi, to ka ci gaba da kuma addu'ar, ya Allah ka taimaki musulmi. Allah, duk musuluncin, duk inda musuluncin da ake ɗauki da wannan Qur'ani ke, Allah ya taimake su. An sa muku ƙiyayya da gaba da ƙasashen musulmi masu hankali, domin Iran duk wannan faffukar da take yi, duk wannan faffukar da take yi, wai wani abu ta mallaka da ya fi na Pakistan? Ba makamin nukiliya ba ne ba, ta fi Pakistan ne? Shekarar Pakistan nawa da shi? Me yasa ƙasar Pakistan ba mu same ta tana wannan irin ta maula da ƙasashen musulmi ba? Me yasa ba mu samu ƙasar Pakistan da take da wannan maka, me yasa ba mu samu tana fatau ba ta fatali ba ta dinga ragargaza ƙasashen musulmi ba? Sai a ja hannunka wai da sunan ka taɓa zama salafi, a kai ka ga addini na Ikhwan, a koyo ma ikhwananci, ka taho kana zagin jagororin da suka iya tsare shirka, suka ce ba za a yi shirka ba, suka tsayarwa da duk mushriki haddi. Yau in kai tsafi sai an sare ma kai. Wannan Ƙur'anin da ake tsabbaka hukuncinsa da shari'arsa akan masa mawaƙif na cewa wane ya magana, kai ma baka magana ba, sai ka zo kana zagin wannan saboda la'anannan Allah ne kai, tsinanne ne kai, Allah ya tsine ma albarka. Ka zo ka dinga fifita ƙasar 'yan Shi'a masu dokar zagin sahabbai, waɗanda addininsu shine ƙauracewa Ƙur'anin da yake hannun musulmai, ba littafin Allah ba ne. Wai ka ce wannan shine ƙasashen musulmi. To muna roƙon Allah, ya Allah ka taimaki addinin gaskiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Ya Allah, wannan dinul haqq din da ka aiko manzanni dan ka taimaki, dan ka bashi rinjaye, Allah inda shi a tsakanin biyun nan, Allah ka bashi rinjaye. Mu ci gaba da wannan addu'ar da na kiran sunan idan in addinin Allah ne a gaban ka, ba iskancin siyasar demokuraɗiyya, iskancin ikhwananci ba. In dai ba dan ikhwan ne kai ba, da gaske salafi ne kai, to ka dawo addu'ar, ya Allah ka taimaki addinin gaskiya. Ka gani, kai ka san ƙarya ne, Iran ba addinin gaskiya take ba. Kai ka san masu yawan da suka yadda da addinin gaskiya wanda Qur'ani da Bukhari da Muslim da tafsirin Ibn Jarir su ya kunsa shine nan ƙasar. Kuma siyasar da suke har yanzu daidai ce mi'atun fil mi'a, ba su da wani kuskure a cikin siyasar su, domin siyasa tana da masu ita, kai kuma baka ciki. Amma tun da ɗan ikhwan ne kai, kullum ba ku da aiki sai ɗage, sai kun gane me shugabanni suka yi, sai kun gane me 'yan siyasa suka yi. Ya ishe ka ga shugaba, 'yan uwa, ka san mabade ɗinsa akan me ya gina siyasarsa. Amma mutumin da zai zo zaman majalisa ta ministoci a ƙasar nan, a zauna tare da jikan Muhammadu bin Abdul Wahab, a zauna da Sheikh Saleh Ali Sheikh, wanda a wannan zamanin ba a san wanda ifi shi dukka a cikin al'amuran aƙida ba, a zauna mitin da shi, a zartar da abu, sannan ka ce gwanda abin da aka zartar a Iran. Allah ya tsine maka albarka in dai ka kudurce wannan kalban wa kaliban. Allah ya tsine maka albarka. Li'annaka faddalta al-kufra ala al-iman, faddalta al-kuffara ala al-muslimin, bihadha faqad faddalta al-kufra ala al-iman. Haba mala, kuma wai wannan, wai mai wannan magana saboda iska da wai zai ce maka wai salafiya, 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 sunan uwarka ne salafiya da zaka ci gaba da riƙe sunan? Kana fifita daulatul majus, daular majusawa, daular arna masu zagin Abubakar da Umar, masu kafirce Alƙur'anin da ka haddace. In ka haddace, ko ka haddace, ka yi hadda marar albarka, shi da zaka zo kana goya baya da su bayan wayannan. Tarihi ne ba mu sani ba. Isra'ila cutarwa duk da take yi yau a cikin Filistin, har yanzu ba ta kai cutarwar da Iran ta yi wa ƙasar Siriya ba. Wallahi har yanzu ba ta kai ba. Wace cutar? Waye rusa ƙasashe? Waye ke rusa ƙasashen musulmi? Idan kana magana a Isra'ila macuciya ce. Shi yasa nake ga muku yan uwa, wato dan ikhwan, dan ikhwan, in dai aka ce an fara dora ma aqidar ikhwan, to Allah ya jarrabe ka da duk wani bata a addini.
Babu wata halaka, babu wani bata da ba za ka yadda da shi ba. Duk wani bata. Yanzu fa ni na ga fa yanzu ba akwai masu murna wai Amerika wai in ta daki Iran, wai Iran ta dama ta rama akan ƙasashen musulmi, ta darama akan Kuwait, ta rama akan Qatar, ta rama akan ƙasashen musulmi. Wai murna ake yi, wai murna ake yi. Yanzu wannan ya nuna maka Iran, Amerika da Isra'ila ce a gabanta, ko innan ƙasashen ne a gabanta? To ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, addu'ar da muke so kowa ya je yayi. In har da gaske kake, addini kake, ga addu'a, ka je ka yi, na je na yi, ta je ta yi, kowa ya je yayi. Ya Allah, wannan fitina da take faruwa, ya Allah, ka taimaki addinin musulunci. Ya Allah, ka taimaki addinin da Annabi sallama ya zo da shi ya bar wa sahabbai. Ya Allah, ka taimaki addinin da ka saukar da manzon sallama cikin Alkur'ani. In ka isa yanzu mu daina magana, wallahi in dai ka yadda, inda za su yadda mu yadda, kowa ya daina magana. Kawai addu'ar mu shine, ya Allah, musuluncin da ka turo Annabi sallama da shi, Allah ka taimake shi a wannan yaƙin. Ka gani, sai ka ga ƙasar da bata shiga yaƙin ba Allah ya bata nasara. Bata shiga yaƙin ba, wallahi Allah zai ba dai addu'a kai ba, Allah ya taimaki musuluncin da Annabi sallama ya tafi ya bar sahabbai akai. Allah ka taimaki musuluncin da Qur'ani ya kunsa. In wannan addu'ar za ka yi, zan yi, to za ka ga suwaye za su yi nasara. Za ka ga yadda Allah zai ragargaza duka biyan. Saboda ka Allah, fatanmu, ya Allah, ka rusa Iran, ya Allah, ka rusa Isra'ila, ya Allah, ka ragargaza sashi da sashi, ya Allah, kar ka rage mana ko ɗaya. Ya Allah, ya Rabbi, la tadhar min al-ardi min la tadhar fil min al-ardi, Allahumma la tadhar, Rabbi, la tadhar min al-ardi. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Rabbi la tadhar, Rabbi la tadhar min al-ardi, la hawla wala quwwata illa billah.